Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na yi alkawari, insha Allahu yau ina so in ɗan yi taƙaitaccen bayani akan duniyar Mars. Iftar Mubarak. Abin da ya ja hankali na ga yadda na so in yi bayani akan wannan duniya ta Mars, kamar yadda annan ana ta ƙoƙarin yaɗa ƙarya akan wannan duniya. Menene ƙaryar da ake yaɗawa? Ƙaryar da ake yaɗawa ta cewa akwai aliens, wasu halittu waɗanda sun shigo. Abin tsoro ma da aka ba mutanen mu tsoro, wani bidiyo ake ta yaɗawa, an cire voice ɗin asalin bidiyon, an sa na Hausa na cewa ga sunan sauko Katsina, ga sunan shi. Wannan kawai ƙarya ce. Amma menene ma wannan duniya ta Mars? Abu na farko da nake so mu gane, ni physicist ne, yau zan ari gonar yan geography in ɗan yi bayani akan wannan, duk da yake muna da alaƙa da geography, shi yasa ma muna da part of physics da ake kira geophysics. Wannan duniya ta Mars tana ɗaya daga cikin duniyoyi da aka gano da za mu ce duniya tara da ke gare mu. Wa'yanne duniyoyi ne? Ta farko muna da Mercury, ta biyu ana kiranta Venus, ta uku ana kiranta Earth, akwai Mars, akwai Jupiter, akwai Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Wannan duniyoyi guda tara, idan muka duba, akwai Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. Wannan ita ce duniyar da muke ciki, ana kiranta Earth. Mun san characteristic ɗinta, abubuwan da suka maishe ta, yadda Allah ya halicci wannan duniya har ya halicci abubuwan da suka maishe ta possible gare mu mu zauna. Ina emphasizing akan gravity. Ba don da gravity ba, yana cikin abin da ya sa wannan duniya da ba da shi ba, da ba za mu iya zama ba. Wanda wannan gravity din, duka duniyoyin nan akwai duniyoyin da ba ma shi gaba ɗaya a ciki. Me nake nufi a nan? Wannan gravity abu ne shimfiɗe ga ƙasa wanda Allah ya halitta, shi ke janyo abubuwa idan suna ƙasa, suna sama su yi ƙasa. Wanda wannan gravity din, saboda shi Bahaushe da tammai raɗi ne ya ce komi nisan jiwa ƙasa ta yi, wallahi akwai inda in jifa ta yi ba za ta dawo ba. Menene wani position? A ce wannan ce duniyar mu ta Earth. Mun san cewa cikin nan duniyar ke da wannan gravity da ake magana. Mun ce wani part na duniya 9.8 meter per second square. Muka ce wani part of duniya 10 meter per second square. Kenan bisa sararin samaniya babu gravity. Wannan gravity, wanda ya gano shi ana kiran shi scientist of the generation up to date, sunan shi Sir Isaac Newton. Sir Isaac Newton, wannan scientist shine scientist na farko da ya fara gano gravity. A tarihi ne aka ce wani lokaci ba Ingile ne yana kwance ƙarƙashin iccen mangoro, mukan iya cewa iccen apple misali, wani icce dai, lokacin da yake nap, nap. Me ake ce ma nap? Dan bacci, gajeren bacci da ake yi da rana, sai ya kire ya faɗo mai. Kana kwance yanzu ƙarƙashin iccen mangoro, idan ya mangoro ya faɗo ma ga kai ne, za ka yi tashi, za ka yi. Da ya tashi sai ya fara tunani, wai me yasa da mangoron na ya cire bai laƙe sama ba ya faɗo mai? Cikin binciken da ya kai sai gano ai ashe akwai wani abu, gravity, wanda shi ke janyo abubuwa. Idan yanzu wannan maka da na sake ta ƙasa, gravity ne ya ja ta. Kenan ba don da gravity ba, kowa zai dinga swinging bisa iska. Wannan gravity din da muke magana a kai, shi Sir Isaac Newton tun da ya gano cikin duniyar nan akwai gravity, kenan sararin samaniya babu. Yanzu shine ake amfani da shi ake halba antenna, a yi amfani da wani velocity, velocity ba gudu ba, ana kiran shi escape velocity. Su yi amfani da wannan velocity su tsallake har su hita bisa wannan wuraren. Nan ne ake jefa antenna. Me yake ne antenna? Wa'annan tashoshi da muke kallo na bidiyo, misali irin su Zee World, Zee Upline, BBC, CNN, duka wa'annan antennas ne. Shi yasa duk wanda ya duba, na ba ku assignment, ku duba da kyau bayan magariba ko bayan isha'i, idan babu hadari ko babu hazo, ka dubi sama da kyau, za ka yi observing ba taurari kaɗai ba ne na Allah.
Akwai wasu taurari za ka gan su manya da haske, wasu za ka gan su ma suna kawowa suna ɗaukewa. Wayannan ba taurari ba ne, duka antennas ne da aka sa na wayannan tashoshin da ke sama da kuma wasu antennas da a sama na amfanin da ake da shi. Duk wanda ya san gidan rediyo, ka je gidan rediyo ko gidan FM, ka duba ka ga tsanin da suka sa dogo, duk tsawon shi. Misali, in yi misali a Sokoto, a nan Rima FM, ka je Rima FM ka ga tsawon tsanin su, ko ka je Vision FM, tsanin da aka yi amfani da shi. Amma duka wannan tsanin, idan nan ne Sokoto, an ɗauki tsanin, sun ɗauke shi bakin nan iyakar shi, tsawon shi, duk tsawon shi. Don haka frequency ɗin da zai covering iyaka, ya yi covering within Sokoto vicinity. Shi yasa idan kana tafiya, kana fara hita Sokoto, daidai inda frequency ɗin shi zai ƙare, za ka fara observing ɗin distortion, yana iska na shiga, iska na shiga, kana har ka kai inda ko ka yi searching ba za ka kamo ta ba. Me yasa? Saboda frequency ɗinta bai yi covering wannan wurin ba. To yanzu da muke a nan Sokoto, ko in ce Najeriya in general, kana kallon BBC da a London, kana kallon Zee da a India, kana tunanin tsani nawa za su azawa sama ya kawo gari har ka iya observing ka gano kai kallo? Ba zai ba. So sai aka sa sai su halba antenna, a ce wannan antenna ce ta Arewa 24 misali, a ce wannan antenna ce ta BBC, a ce wannan ita ce ta CNN. Tunda tana bisa sararin samaniya, ga modern technology ɗin da ke akwai, shi yasa kana connecting DSTV ko kai connecting wannan duka waɗannan abubuwan da ake amfani da su, su DSTV, su waɗannan, me yake da suna, wa'ancan dai da ake ta amfani da su a kamo tasha, da kayi searching frequency na yi sai ya kamo ma. Kana Sokoto ka kalli London, kana Najeriya ka kalli Ingila, kana Najeriya ka kalli China, ƙarshen duniya ta wannan gefen. So wannan shine amfanin gano gravity. Ba wai a'a an ɗaya gano ne, a'a, gano shi ɗin da aka yasa aka iya amfani a halba antenna da duk duniya sai ta aika saƙo, kuma duk wanda ya kunna, wanda annan ƙarshen duniyar nan in ya kunna TV shi sai ya kamo antenna, wanda annan ƙarshen gehen nan in ya kunna ya kamo, wanda a tsakiya shi ma in ya kunna ya kamo. Shine wannan gravity da ake magana akai. Mu dawo magana akan wannan Mars da muke magana. Wannan tun da mun gano ga duniyar mu da muke rayuwa, ana kiranta Earth, sai wannan duniya da ake ta ƙarya da ita, wato duniyar Mars. Me yasa ake ƙarya da ita? Wannan duniyar Mars duniya ce wadda ta yi kama da duniyar mu. Kama na farko da ta hili gare ta kamar irin duniyar mu. Hili gare ta. Zan ɗaura hoton wannan duniyar ta Mars bayan wannan bidiyon insha Allah. Duk hili gare ta. Bayan filinta, idan kuka duba, aka yi magana wane ne ma ya fara gano ta, ana kiran shi Galileo Galilei. A wace shekara? 1564 to 1642. Me ya amfani da shi? Ya yi amfani da telescope. Wannan telescope su ne a waɗannan machines ɗin da muke gani idan ana so a yi dubin wata a Makka ko wasu ƙasashe, da shi ake amfani, saboda yana janyo tsabo abu komai nisan shi, yana iya janyo shi kusa a ganin shi. Ya yi amfani da telescope ya gano wannan duniya. Shine na farko da ya fara gano duniyar Mars. Sai wannan aka ce menene? Second smallest planet, ita ce ta biyu wadda ke da rashin girma, ta fi ƙarin, ba wani girma gare ta. Don da cikin wannan duniyar akwai duniyar da in an ɗauki wata duniya za a jefa ciki saboda girmanta. Sannan orbital period, a kwanakinta tana da kwana 600 da 807, da 687. Misali, a shekarar mu guda, shekara nawa ke gare mu? Kwana 365 ko da 64 haka. So yanzu gravity ɗinta very good. Yanzu in kuka duba a duniyar mu yanzu, in na saki wannan, ku duba yadda yake faɗuwa, amma value na gravity ɗin is 9.8 or 10 meter per second square. Amma a duniyar Mars, kun ga gravity ɗin, ƙarfin shi is 3.721 meter per second square. Ku duba bambanci, ko rabi bai kai ba, almost, ko mu ce almost rabin gravity ɗin da ke akwai kenan. Yanzu idan in na saki wannan second, minti ɗaya, one ya sauko. To kamata ya shi ko cikin duniyar Mars, in na sake shi haka zai sauko in slow motion. Shi yasa na ce a duniyar Mars kana iya kana tafiya kaɗan.